Kanin labaran duniyar. Bayan kisan gillar da wasu 'yan bindiga suka yi wa mutum sama da 40 a jihar Plateau ta Najeriya, rahotanni na cewa har zuwa yau ana ci gaba da tattara gawarwakin waɗanda aka hallaka a daji. Wani harin ɓarayin shanu ya kashe aƙalla mutum 30 a arewacin Sudan ta Kudu. Ƙasar China ta sanar da lafta haraji kashi 34 kan Amurka a matsayin martani dangane da harajin da shugaba Donald Trump ya sanar, wanda ya jefa duniya cikin dabbarwar tattalin arziki. To yanzu kuma ga labaran bi da bi. Bayan kisan gillar da wasu 'yan bindiga suka yi wa mutum sama da 40 a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Plateau a Najeriya, rahotanni na cewa hankula sun fara kwanciya a yankin. Shugaban ƙungiyar raya al'adun Bokkos, Pamason Fadan, ya ce mutanen da suka aikata kisan gillar sun shiga garin a babura, inda suka yi harbi a cikin gari tare da hallaka jama'a. To sai dai ya ce har yanzu ana ɗibar mutane a cikin daji bayan harin da aka kai da rana tsaka a ƙaramar hukumar ta Bokkos. Ruwan sama da tsawa mai ƙarfi sun lalata gidaje aƙalla 70 a ƙauyukan Mabuɗi da Sabon Gida da ke jihar ta Plateau a Najeriya. Rahotanni sun tabbatar da cewa ruwan saman da tsawa mai ƙarfi sun haddasa wannan ibtila'i a yankunan biyu. Mazauna ƙauyukan sun tabbatar da cewa rufin gidaje 70 ne ya fatattaki, yayin da gidaje da dama suka rushe. Shugaban ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu, Nanfa Bin, ya tabbatar da faruwar lamarin. An yi jana'izar fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi a jihar Bauchi da ke tarayyar Najeriya. Shehu malamin ya share gwamman shekaru yana karantar da addinin Musulunci a ƙasar. Tsarin koyarwarsa ta addini ta ƙara fito da shi cikin manyan malaman da aka fi ambata a ƙasar a baya-bayan nan. Ya rasu a daren Juma'a bayan ya sha fama da jinya, kuma dubban jama'a sun halarci jana'izar sa a wannan rana. Ƙasashen ƙungiyar AES da Rasha sun caccaki Ukraine tare da bayyana ta a matsayin wata ƙasa da ke wato zama tamkar tana ɗaurewa rashin zaman lafiya gindi. Rasha dai na wato gina wata sabuwar alaƙar diplomasiya da ƙasashen na Afirka domin ƙarfafa ƙarfin faɗa a jinta a yankin. Ministocin wajen ƙasashen na AES na Mali da Nijar da Burkina Faso sun haɗu da takwaransu a Moscow a taron da suka gudanar. Labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 30 aka kashe bayan barayin shanu sun kai hari a wani gari da ke arewacin Sudan ta Kudu, kamar yadda jami'in yankin ya bayyana. Rikicin tsakanin manoma da makiyaya ba sabon abu ba ne a Sudan ta Kudu, to sai dai wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da ake zaman ɗarɗar a ƙasar saboda rikicin siyasa. Jami'in yankin ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa gungun matasa ɗauke da makamai sun sake ƙaddamar da hare-hare a garin na Abiemnom kwana guda bayan harin farko. Ko da yake jami'an tsaro da matasan yankin sun yi ƙoƙarin kare jama'a, amma matasan suka mamaye su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara nuna damuwa kan wasu rahotanni da ke nuna yadda ake yi wa fararen hula kisan gilla a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, bayan da dakarun sojin ƙasar suka ƙwace iko da birnin daga hannun 'yan tawayen RSF a ranar 26 ga watan Maris da ya gabata. Babban kwamishinan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya ce sun damu da kisan gillar da ake yi wa jama'a bisa zargin da ake musu da taimakawa 'yan tawayen RSF. Mayakan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a gabashin Congo sun janye daga wasu muhimman wurare a Walikale a wani wato yunkuri na shirye-shiryen shiga tattaunawa ta zaman lafiya. Tun a watan Janairu ne mayaƙan na M23 suka ƙwace iko da manyan birane biyu a gabashin Congo, abinda ya haddasa mutuwar dubban mutane tare da raba dubban ɗaruruwa da mahallansu. Gwamnatin Congo dai na shirin tattaunawa da M23 karan farko a birnin Doha a ranar 9 ga watan Afrilun da muke ciki. Labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kasar China ta sanar da lafta harajin kashi 34 kan Amurka a matsayin martani dangane da harajin da shugaba Donald Trump ya sanya wa ƙasashen duniya.
Ƙasar ta ce a yanzu dukkanin kayan da za a shigar ƙasarta daga Amurka daga nahiyar Asiya dole a biya musu haraji da ya kai kashi 34 tun daga ranar 10 ga watan Afrilun da muke ciki. Wannan haraji na ƙasar China na zama wani sabon abu da ake ganin ka iya ta'azzara dambarwar tattalin arziki a duniya tun bayan matakin da shugaba Trump ya ɗauka na sanya harajin. Ministan kuɗin ƙasar Faransa ya ce kada ƙungiyar tarayyar Turai ta yi ramuwar gayya kan harajin da shugaba Donald Trump ya sanya wa ƙasashen duniya. A ranar Larabar da ta gabata ne Trump ya ƙaddamar da sanya harajin. Wannan ya sa ƙungiyoyin, wato ƙungiyar tarayyar Turai, fara shirin yin martani domin labtawa ƙasar ta Amurka haraji. Sai dai ministan na Faransa Eric Lambert a yau Juma'a ya ce yin hakan zai haddasa mummunar illa ga nahiyar Turai. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International. To madalla, tuni Azima ta shigo da bayanai na tattalin arziki da kasuwanci. Barka da shigowa, Azima.
An gaishe ka, barka ka dai. To, sabon harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a shekaran jiya dai na ci gaba da ya mutsa hazo bayan haddasa ruɗu a kasuwar hada-hada. Wannan ya sanya Japan kiran taron gaggawa na masu ruwa da tsaki a fannin tattalin arziki, lura da kasancewar ta guda cikin ƙasashen da wannan haraji zai fi yi wa illa. Shi dai wannan haraji, kamar yadda na san masu sauraro sun ji batunsa a shirye-shiryenmu da dama. Wato bai tsallake kowace ƙasa ba, walau ƙawa ga Amurka ko kuma wadda suke takun saƙa. Domin idan muna tunai, ai ita Japan ma ƙawa ce ga Amurkan, amma kuma gashi wannan haraji ya haddasa mata ya haka kan mai uwarwa da wabi akai.
Kowa matakin Trump ya tashi
To, Prime Minister Japan Shigeru Ishiba ya shaida wa manema labarai cewa wannan haraji kan dukkanin kayayyaki da ƙasar ke shigarwa Amurka matsala ce fa babba ta ƙasa baki ɗaya. Kasancewar Japan ƙasa da ta dogara kacokan kan kayayyakin da take fitarwa zuwa
Kin san ai tuni masana tattalin arziki ko a labaran mu suke ta tsokaci kan yadda zai ma shafi nahiyar Afirka ita kanta.
Sosai haka. Kuma ka san ita Japan, in ka lura, ba mu da kayayyakinta a nan, ba mu da kayayyakinta sosai a nan. To mafi akasarin kayanta tana kaiwa Amurka. Kaga kenan abin zai shafi ta matuƙa. To har yanzu dai muna batun da ya shafi Amurkan, kasantin dawowar Donald Trump, wato kusan dukkanin labaran duniya kowanne fanni ya karkata zuwa ita wannan ƙasa. To a nan da Donald Trump din ne ke cewa fa ƙiris ya rage ya kammala cimma yarjejeniya da mamallaka manhajar TikTok.
Watakan za a siya TikTok kenan.
Tabbas. To a cewar Trump, gwamnatinsa da kanta ne za ta nemo wanda zai saye manhajar don fitar da ita daga ƙarƙashin kulawar China, ko kuma dai TikTok ɗin ya fuskanci dakatarwa a wannan ƙasa.
Zai ɗora daga inda Biden ya tsaya kenan.
Sosai, kasan da ya ce ba zai yi hakan ba, to amma yanzu da yake kasan Batu ne na tattalin arziki, saboda TikTok ɗin yana samar da kuɗi ba kaɗan ba.
Wataƙila ya samu wasu bayanai.
Sannan kuma suna zargin cewa shi TikTok yana ƙarƙashin wani kamfani na ya Bebat, shi kuma yana ƙarƙashin gwamnatin China.
Kin ga ba zai
ba za su yadda kamfanin ya ci gaba da zama a ƙasar su ba, saboda suna zargin shi da siyar da bayanai, wanda kuma dai mun san ba a taɓa tuhumar wani kamfani na China da yin hakan ba, face Facebook ma da ya fuskanci irin wannan tuhuma. To bari mu leƙa Najeriya, inda wasu bayanai ke cewa bankunan kasuwancin ƙasar shida da suka ƙunshi UBA da Zenith da GT da Fidelity da kuma IBTC baya ga Wema sun biya gwamnatin ƙasar harajin da ya kai naira biliyan 751 da miliyan 796 a shekarar da ta gabata.
Haraji ne kenan ake
To ai yanzu ma kaga ga masana suna ta bata shawara ita ma fa lafta haraji, in ba haka ba to tana ruwa.
Lalle jikin mutane zai gaya musu da haraji, gashi jama'a ba sa son biya.
Ba sa son biyan haraji. To alƙalaman wanda kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya fitar a ɗazun nan ya ce wannan haraji ya ƙunshi wanda bankunan suka biya ita gwamnatin kai tsaye da takwarorinta gwamnatin jihohi, sai kuma hukumomin kula da hada-hadar kuɗi na ƙasar.
To muna godiya, Azima Bashir Aminu, da rahotanni na kasuwanci.
RFI.
Mazauna garuruwan da ke babban birnin tarayyar Abuja a Najeriya na ci gaba da kokawa dangane da halin ko in kula da gwamnatocin da ake yi a ƙasar ke nuna musu, inda aka bar su suke rayuwa cikin matsanancin rashin ababen more rayuwa, yayin da ayyukan ci gaba da ake samarwa ke tsayawa a iya cikin birane. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto akan wannan.
Ƙananan hukumomi shida ne ke babban birnin tarayya Abuja, kuma dukkaninsu galibin garuruwan da ke ƙarƙashinsu na fama da wannan matsala ta ƙarancin ababen more rayuwa. Na fara da ƙaramar hukumar tsakiyar Abuja, Comrade John Jimmy, ɗaya daga cikin mazauna garin Gishiri da aka rusa wani ɓangare a kwanakin baya, ya bayyana min halin da suke ciki.
A community ɗinmu a Gishirin, inda ma an zo an yi demolition cikin Gishirin ma ba ruwa mai kyau da za a ce gwamnati nan ta tana da, ba asibiti, ba abubuwa da yawa. Kan ka duba cikin federal capital gaba ɗaya, gwamnati ta sa wasu ministry a cikin FCT wanda ya kamata wayannan ministry nan da an ɗauke su a kai su wasu kauyuka, development ta je gurin, ba wai a tara wasu ministry a cikin garin Abuja ba.
Gwagwalada, wadda ita ma na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin Abuja, wani mazauninta Muhammad Awwal ya ce duk da an fara ganin sauyi ƙarƙashin wannan gwamnati, amma har yanzu da saura.
Dan a da sam Allah ba hanya, amma yanzu da Allah ya sa wannan bawan Allah ya zo, an fara tada kofin hanyoyi, ana yin sababbi. Kamar irin su ƙauyuka, gaskiya abin bai fara kaiwa can ba. Irin su Dobi, su Ceceyi, su ina ne, duk ƙauyukan Gwagwalada ne, amma gaskiya irin wannan dai ci gaban dai da ake tunani bai riga ya kai can ba. Dan mu ma kanmu da muke Gwagwalada ba mu fiye cewa muna Abuja ba, sai dai mu ce muna Gwagwalada. Ba ruwan sha, wutan lantarki ma babu, asibitocin ma da ake magana ma yanzu haka ana kan yajin aiki saboda rashin kulawa na gwamnati.
Nasiru Suleiman, ɗaya daga cikin shugabannin wani gari da ake kira Gurdi ƙarƙashin ƙaramar hukumar Abaji, da rashin hanya ta sa su kamance da sauran muhimman matsalolin da suke fuskanta, ya bayyana min cewa.
Wannan hanyar na ita ta tafi damun mu sosai, domin in dai ga wannan hanyar, duk wani ci gaban da ake magana akan sa to zai zo a cikin kwanciyar hankali cikin ƙaramin lokaci. Da rashin hanyar shi ya yi komai damu a wurin mu. In damuna ta yi, tsakani na da Allah, muna da wani rafi da ake kira Zangwalami. Wannan rafin yana addabar mutane fiye da dukkan tunanin mai tunani. Kuma tsakani na da Allah, wannan wurin ƙaramar hukumar da nake ga maka da kamar Abaji, kan Abaji ba Abuja, Abuja ce FCT, ba wai labari ba.
To ko me gwamnatin Abuja ke yi wurin magance waɗannan matsaloli da garuruwan ke fuskanta? A wani taron manema labarai, ministan Abuja Nyesom Wike ga abin da ya ce.
Daga cikin matsalolin da muke fama da su akwai siyasa. Muna siyasantar da komai, kuma wannan na daga cikin dalilan da suka saka ayyukan ci gaba ba sa kaiwa ga mutanenmu a kan lokaci. Amma ƙarƙashin wannan gwamnati za mu yi duk mai yiwuwa wurin ganin cewa mun dawo da ƙwarin gwiwar mutane akan gwamnati da ayyukan ci gaba a ko'ina.
Waɗannan matsaloli na rashin ababen more rayuwa na daga cikin dalilan da suka sa 'yan asalin Abuja ke ci gaba da neman ganin an samar musu da jiha, domin suna ganin ta haka ne kaɗai ayyukan ci gaba za su wadata a garuruwansu. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
RFI.
To yanzu kuma sai shirin rayuwa.
Wata sabuwar al'ada da ke ci gaba da bunƙasa a tsakanin al'ummar Hausawa ita ce family meeting, ko kuma tarukan 'yan uwa a lokacin bukukuwan sallah da ƙarshen shekara da sauransu, ta yadda ake amfani da damar wajen sada zumunta da kuma gaishe-gaishen juna, inda ake haɗuwa da 'yan uwa da aka jima ba a haɗu ba da juna. Da zarar aka kammala bukukuwan sallah ko kuma lokacin da ake tsaka da bikin sallah, to fa guguwar tarukan iyali ko kuma family meeting ya busa. To sai dai fa a wasu lokutan wannan taruka kan juye tarukan nuna sutura ko kuma nuna fifiko akan juna, wanda ya sanya wasu ke ƙauracewa irin waɗannan haɗuwa. Dangane da wannan da kuma yadda za a magance matsalar, shirin Rayuwa Ta ya tattauna da Malam Bashir Daurawa, malami, uba kuma masanin zamantakewa. Sai kuma Amina Yusuf, wata uwa da ke ƙauracewa irin wannan taro saboda fargabar zo mai lada. Amma kafin nan, abokiyar aiki Azima Bashir Aminu ta haɗa wannan rahoto.
Rayuwata.
Da zarar an fara bukukuwan sallah, walau karama ko babba, iyalai da dama kan shirya tarukan sallah da sunan zumuncin Allah. Sai dai a baya bayan nan ana ganin yadda wannan taron zumunci ke sauya salo zuwa wani yanayi daban, wanda a cewar Firdausu Bashir ya koma taron kece raini da nuna wa juna suturu ko kayan kawa.
Saboda gaskiya mu yanzu kin san halin mata, mun riga mun mai da abun mu komai ya riga ya zama biki. Biki zan ce ne ko ya zama gasa. Duk lokacin da mace za ta zo tana jin haushin wata a ce ta fita. Duk da ba tare aka zama ɗaya ba, amma gaskiya abin da ke faruwa yanzu kenan wallahi.
Abba Aminu wani matashi ne da yakan shirya makamancin taron a danginsu, ya ce wannan matsala na ƙoƙarin zama ruwan dare mai gama duniya.
Kuma dai duk kusan abu ne dai mai kama da haka ne. Mutum in yana da shi shine a gaba gaba. Su ne wanda suke kamar goshin taro ko a ce ƙirjin taro. Wanda ba shi da shi za ki ga wani ma kuma faɗa mai ma ba a yi ma. Wani in ba shi da shi ma ba ma ya son zuwa ma saboda gudun kai ya zo ma a wulaƙanta shi.
Ita kuwa matashiya Safiya cewa ta yi su fa ba kaɗai a taron sallah ba, a kusan komai masu kuɗi a nasu dangin kan ware kansu daga cikin masu ƙaramin ƙarfi.
Da dai kin san dai ana yi ga baki ɗaya da family, kana da kuɗi baka da kuɗi, za ki ga duk an haɗa kai an ce bari a je a zauna a yi taro. Amma yanzu babu zumunci gaskiya, kowa kansa isa ne. Kuma yanzu ma a cikin ma mutanen ma idan zumuncin ne ma kika ji an jima maganar ka sai kana da kuɗi, gaskiya gaskiyan magana ke da. To saboda irin abin da ake nuna maka ne kai ma kin gane ne da farko ake nuna maka cewar ai kai ba wani ba ne ba saboda baka da kuɗi. Shi yasa za ki gani kowa zai tashi ya nemi na kansa, kin gane.
A nata ɓangaren Aisha Muhammad cewa take muhimmancin zumuncin da kuma tattauna matsalolin juna don laliban hanyoyin warware su shine ya kamata a mayar da hankali a kai yayin irin waɗannan taro, maimakon nuna fifiko tsakanin mawadata da marasa ƙarfi. Galibi dai akan yi irin waɗannan taruka da zammar ƙara danƙon zumunci, kuma fatan shine Allah ya gwanzar da wannan manufa.
RFI.
Madalla, an gaida Azima Bashir Aminu da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Amina Yusuf, wata uwa da take ƙauracewa irin tarukan na family meeting saboda fargabar zo mai lada.
Yanzu yanayi ya canza na ƙarya, shine yasa kana son ka je gurin taron, amma idan ba ka da suturar da za ka je gurin da ita, sai ya kashe maka karsashin zuwa gurin taro.
Me ya janyo hakan?
Abin da nake tunani yake kawo irin wannan shine ƙarya da nuna sai na kaiwa ne. Sannan kuma yanzu manufofin mutane, mutum baya yin alaƙa da kai sai idan kana da wani abin hannu, shine za a janyo ka sai a zo a nuna ka a ringa kuma yi da kai. Amma in dai har baka da wannan abin hannun, sai ki ga mutum ya zama koma baya a cikin yan uwan shi, wanda wannan kwata-kwata ba shi da kyau. Idan da a ce za a sa zuciya ɗaya, ya zamto taron ana kafa shi gundaren taron akan yanda za a ɗabbaka zumunci ne, a sada zumunci, a walwala, a dariya. A'a, ba haka ba ne ba manufofinsu, sai dai a zauna 'ya'yan wannan gidan sun fi 'ya'yan wannan gidan. To wani tsegumin ma baya tashi sai lokacin taro. Wance baki ga ta ba sai ƙarya, amma menene surutu iri-iri. Amma da a ce za a daidaitu, ya zama cewa manufar taron shine za a zauna a yi zumunci, wa dan wane ya san dan wane, wane ya san cewar ai wane dan uwan shi ne, to da za a zauna lafiya. Amma in dai har za mu saka ƙarya a cikin zukatanmu, talakawan cikin family ba za su samu halartar gurin wannan taro ba, saboda gaskiya abin ya fi ƙarfin su. Za su ringa ganin cewa ai ban kai wane ba. Kuma sannan su masu kuɗin ciki ba za su taimaka wa talakawan ciki ba, sai dai ma su zama abin kyama a cikin su. Wannan gaskiya akwai ƙalubale sosai a irin waɗannan abubuwa. Shi talaka kullum so yake a jawo shi a jiki, a kyautata mishi, a nuna mishi ba bambanci, ya ji daɗi yanda gobe idan an ce ka zo da wuri zai.